Fa'ida ta kowa. Kamar yadda mukan yawan faɗa, wannan ta wannan fage, ta wannan kafa ta yaɗa labarai, muna amfani da ita gurin samar da tattaunawa akan matsalolin da suka shafi al'umma, musamman zamantakewa aure, a girke-girke da kuma tarbiyyar yara. To abin da kullum mukan faɗa shine aurarrakinmu an sace musu, an shace musu ƙafafu. Duk turakun da hankali da ɗabi'a da tarbiyya da addini da al'ada suka kafa aure, yanzu kusan an rushe su. Da iyaye ne suka nemo wa 'ya'ya, sukan amfani da gogewarsu da tunaninsu na manya su nemo wa yaro a matar da zai aura. Yanzu yaro ne yake nemo kansa matar da zai aura. Da iyaye ne suke tura yaro gida ya je ya nemi aure a gidan saboda sun yarda da tarbiyyar gidan. Yanzu yaro ne yake kallon yarinya sai ya tura iyayensa su je su nemo masa aure. Da iyaye ne suke kula da aure tun yana ƙarami har sai ya girma kafin a ware mutum daga gandu, har sai ma'auratan sun fara mallaka hankalin kansu. Yanzu ko turin je ka mutu ake. In aka yi maka aure ran Lahadi, ka ɗaura aure ran Lahadi da magariba za a kai ka gidanku, kun yi ban kwana da iyayenka. Ku je turin keken ka mutu ne. Sannan da iyaye da al'umma na unguwa da malamai in aka je tattaunawa suna lura da abin da addinin Musulunci ya tsara. Wato mai addinin Musulunci ya tsara shine in yurida islahan, sulhu akan harka aure. Yanzu kuma malamai da dangi da masu ruwa da tsaki sun fi mai da hankali akan haƙƙoƙi. Shi kuma sulhu ba magana haƙƙi ba ce, magana kaɗan haƙura ne, wannan ya haƙura. Sannan ga fina-finai da lokaci da muke ciki da ake cewa global world. Komai matarka in ta ɗau waya za ta iya ganin me ake a China, me wance ta yi wa mijinta, ya wance ta yi wa mijinta. Miji in ya ɗauka shi yake gani, shi baki san ganin da yake miki ba, kai baka san ganin da matarka take ba, saboda tarbiyyar ta ƙwace daga hannunmu na kai tsaye. Shi ma ne yana ɗaya daga abin da ya sace lewa aurarrakin mu ƙafa. To haƙƙi ne akan ma'aurata mu tashi mu tsaya da digadiganmu, mu duk abin da za mu yi na neman ilimi, neman shawarwari, addu'o'i gurin inganta gidan aurenmu. Idan ba mu haka ba, hannun wani ba zai taɓa yi wani tagumi ba. Allah ya datar da mu. A biyo mu domin jin cikakken shiri a wannan kafa tamu mai albarka, Fa'ida ta Kowa.